أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka yi mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin samun manyan kuɗaɗe da kwarjini kuma da farin jini kuma da ɗaukaka. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, idan ka aiwatar da wannan sirrin, insha Allah za ka samu alkhairi sosai kuma za ka samu farin jini da kwarjini a idon mutane. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Mujarrabin ne, ka yi ƙoƙari ka aiwatar da shi. Insha Allah za ka samu yadda muka faɗa, abin da muka faɗa. Insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayar mu ko ka tura mana sako a comment section ko a WhatsApp da neman ƙarin bayani yadda tsarin yake. Amma abin da muke bincika game da taurari shine, wato wani irin sana'a ne ya fi dace da kai ka yi, ko wani irin aiki ne ya fi dace da kai ka yi don ka samu nasara a tsakanin ƙanƙanin lokaci, kuma da abubuwan da taurarin ka ya kumsa. Domin akwai abin da taurarin ka yake so, akwai abin da taurarin ka baya so. Wasu suna aikata abin da taurarin su baya so, burjin su baya so. Shi yasa zaka ga sun yi shekara da shekaru suna aiki amma ba sa samun nasara. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, duk abin da taurarin ka ya kumsa za mu yi maka bayani a kai. Allah shi kaɗai ne mafi sani game da al'amarin bayinsa. Amma kafin ka ce za ka tuntuɓe mu a kan namba wayar mu ko tura mana sako, sai ka tabbatar ka san date of birth ɗinka, wato ranar da aka haife ka da watan kuma da shekaran, ko a miladiya ko hijiriya. Idan ka san wannan, kana da dama ka tuntuɓe mu, ka yi mana magana ko ta WhatsApp ko ta kira. Kuma amma in dai ya kasance baka san date of birth ɗinka ba, wato baka san ranar haifuwarka ba, ko na miladiya ko na hijiriya, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanya da Allah ya hore wa kowa da kowa na bincike daban-daban. Kuma Allah shi kaɗai mafi sani game da lamarin bayinsa. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, a yi mana liking, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirri shine kamar haka. Ana zuwa a ɗibo fure tumfafiya, fure tumfafiya amma mai buɗaɗɗen baki, wato wanda bakinsa ya riga ya buɗe haka. Ana zuwa je a ɗibo guda 99, wato adadin sunan Allah. Amma a ranar Lahadi da safe ake so ka je ka ɗiba wannan furen. Domin ana so ka je ka ɗiba shi a ranar Lahadi lokacin shamsu. In dai baka samu zuwa ranar Lahadi da safe misalin ƙarfe 7 ba, sai ka bari sai wajen ƙarfe 2 na rana sai ka je ka ɗibo. Ina fata an gane. Na'am, idan ka ɗibo wannan furen guda 99 wanda bakinsa ya riga ya buɗe guda 99, idan ka ɗibo sai ka dawo gida, sannan sai ka dake su, ka dake waɗannan fure tumfafiya ɗin. Idan ka dake shi sosai sai ka shanye, amma kar ka shanye a rana, ka shanye a inuwa. Iska ake so ya busar da shi. Idan ya bushe, sannan sai a sami zuma farin tsaka mai kyau. Farin tsaka, zuma farin tsaka mai kyau shi za a samu. Idan aka samu, wato wannan zuman, sai a zuba wannan garin maganin, sai a zuba shi a ciki, sai a kwaɓa shi da juna sosai. Idan aka gama kwaɓa shi da juna, sannan dama kana tare da alwalarka za ka yi wannan aikin. Sannan sai a tofa, wato alam nashrah laka sadrak kafa 99. Kowanne kafa ɗaya kana yi kana tofa a ciki. Alam nashrah laka sadrak kafa 99. Sannan iza ja'a nasrullahi wal fath zuwa ƙarshe ana tofa kafa 99. Idan ka gama shi kenan, duk safe sai ka fara sha wannan zuman. Za ka dinga shan zuman nan duk safe sai ka sha har tsawon kwana 7.
Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, idan ka aiwatar da wannan aiki kamar yadda muka yi bayani, insha Allahu za ka samu manyan kuɗaɗe, za ka dinga samun kuɗi domin sonka da ƙaunanka da mutane suke yi shine zai dinga jawo maka alkhairai. Ina fata an gane. Za ka samu farin jini a wajen mutane kuma za ka samu kwarjini bi iznillahi ta'ala. Wannan sirrin mujarrabun ne, dan Allah a ringa a yi ƙoƙari a aiwatar da shi. Kuma idan muka saki sirri, jama'a a ringa yin ƙoƙari ana yin wannan sirrin, domin idan kuna yi shi ne za mu dinga jin daɗi, muna ƙara samo manya-manyan asirarai muna kawowa a wannan gida mai albarka. Allah ubangi ya sa mu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a comment section ko a WhatsApp don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana liking, jama'a, ba yi mana liking, a ringa yi mana liking kuma ana yi mana sharing dan mutane da yawa su amfana. Domin idan kuka yi sharing shine zai sa akwai waɗanda suke da bukatu da yawa. Wannan sharing naku shine zai kai wannan shirin har su ma su samu. Allah ubangi ya sa mu dace. Allah ubangi ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.